Manduba, hanyar da za a bi domin aikata wani abu na mustahabi, tu'addu mandubatan, sai a kira wannan hanyar ita ma a matsayin mustahabi. Kama annal wasa'il al maqasid al mubaha takunu mubahatan, kamar yadda hanyar da za a bi domin aikata wani abu na halal, to wannan hanyar ita ma halal ce. Fa fil maqabil fa innal maqasid ghayra mashru'a. Kenan idan muƙabalan wannan shine hanyar da za a bi wanda ba ta shari'a ba, takunul wasa'il muntajja li taqiqiha ghayr mashru'a aidan. Da hanyar da za a bi wacce ba ta shari'a ba, to wannan yana gwada cewa duk abin da aka je aka cimma a wannan gurin, to shi ma haramun ne, ba shari'a ba ne ba. Allah ya sa dai an fahimci me nake nufi. Yawwa, Allah ya saka da alheri. Hanyar da za a bi a cimma irin abin da yake na halal ne, to shi ma ya zama halal. Hanyar da za a bi a aikata abu wanda abin haram ne, yin hanyar da za a bi a aikata shi ɗin shi ma haram ne. Eh? Yawwa. Sai suka ce, takunu alwasa'il muntajja li taqiqiha ghayra mashru'a aidan, fa wasailul maqasid muharrama muharramatu. Hanyar da za a bi a tabbatar da wani abu na haram, to wannan hanya ita ma haram ne. Wa wasailul maqasid makruha makruhatun. Hanyar da za a bi a tadda wani abu da wannan abun makaruhi ne, hanyar ma makaruhiya ce. Wala shakka annal muzaharat indama takhruju li taqiqi maqasidil mashru' fa innaha takunu mashru'a aidan. Sai suka ce to tunda ko haka ne ka'ida, to ashe kenan ba makawa ba shakka in aka fito muzahara domin ƙoƙarin tabbatar da wani abu wanda wannan abin shari'a ta yarda da shi, sai suka ce to wannan hanyar ita ma ta zamo mashari'a ita ma. Allah ta'ala ya datar da mu. Sannan suka sake cewa akwai ƙa'ida ta fiƙihu da take cewa iza ta'aradat maslahatani ru'iya a'azamuhuma bi tafwiti akhaffihima, wa iza ta'aradat mafsadatani ru'iya a'azamuha darar birtikabi akhaffiha aidan. Yace idan guda biyu ta haɗu, to sai a yi lura wanne ne mafi girman maslaha, sai a je a cimma wannan maslaha ɗin a haƙura da maslaha ƙarama. Sannan idan mafsada guda biyu suka haɗu, to sai a aikata ƙaramin mafsada domin kawar da babban mafsada. Wannan ita ce ƙa'ida a fiqh. Mun fahimci wannan ƙa'idar? Good. Sai suka ce wa hazihi alqa'ida annahu inda tazahumil masalihi, idan aka samu maslahohi sun haɗu, fa innahu yujtahadu fi tahsiliha jami'an. A matakin farko za a yi ƙoƙari a ga cewa an iya samun wayannan maslahohi guda biyu a lokaci guda. Fa iza lam yumkin tahsila ba'daha illa bi tafwiti ba'dha al-akhar, fa innahu fi hadhihi al-hala yas'a fi tahsil al-maslahati al-kubra walau adda zalika ila tafwiti al-masalih as-sughra. Maslaha ne guda biyu suka a matakin farko a yi ƙoƙari a samu a cin masu gaba ɗaya a same su, amma idan ba zai yiwu a same su duka ba, to sai a yi ƙoƙari a samu maslaha babban, ko da ko maslaha ƙarama za ta gushe. Idan ka akasa ka koma ɓangaren mafsada kuma, fa innahu yajibu al-ijtihadu fi daf'i jami'i tilkal mafasid. Idan mafasid barna guda biyu suka haɗu, to a ƙoƙarin farko sai ka yi ƙoƙarin ka ruguje dukansu guda biyu. Idan ba zai yiwu ba, Sai ka ga to wanne ne babban a cikin wayannan ɓarna guda biyu, sai ka yi ƙoƙarin faɗa da babban ta hanyar barin ƙaramin ya ci karansa ba babbaka, ko ta hanyar aikata ƙaramin domin ka samu ka yi faɗa da babban. Suka ce tun da wannan ƙa'ida haka take, to mu dawo mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙa wannan ƙa'idar akan muzahara mu gani. Sai suka ce wa inda nazari fi amril muzaharat fa al masaliha al mutarattiba ala al khuruj fi al muzaharat min ihqaq al haqq wal amri bil ma'ruf wa jalb an naf'i lil umma wa tahqiq al adl bayna abna'iha wal iqyam bil islah as siyasi wal iqtisadi a'zamu bi kasirin min al masalih al mutarattiba an adam al khuruj bil muzaharat. Sai suka ce tunda ko abin haka ne, to ga maslaha, maslaha ne daina yin muzahara, maslaha ne tabbatar da haƙƙin bayi a ƙwato shi a hannun shugabanni. Sai suka ce to wannan maslaha kenan guda biyu sun haɗu. Sai suka ce to tunda maslaha guda biyu sun haɗu, to ai idan maslaha guda biyu sun haɗu a yi ƙoƙari a cin musu duka. To ba zai yiwu ba a cin musu duka, to sai a duba wanne ne ya fi. Sai suka ce yanzu da yin shuru a yi ta gana muku azaba, a zartar da wasu ƙuduri wanda zai cutar da bayin Allah, saboda kuna son ku yi aiki da maslahan ƙin muzahara, gara ku dake wannan maslaha ku fito muzahara saboda shugabanni su zamo busu take muku haƙƙi ba. Da fatan an fahimci wujasu. Sai kuma suka ci gaba suna cewa akwai ƙa'ida ta usul da take cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi ba zai yiwu ya samu ba sai da shi, to shi ɗin ma ya zama wajibi. Yace wa hazihi alqa'ida mutafarri'a min qa'idatil maqasid laha ahkamul wasa'il. Wannan ƙa'ida ce wacce aka ciro ta daga ƙa'idan da ke cewa al maqasid laha ahkamul wasa'il. Ma'ana annal umur al wajiba, ma'ana al'amura na idza tawaqqafa husulaha ala wasa'ilin tufdhi ilaiha fa inna hadhihi alwasa'il ta'khudhu hukm almaqasid almufdiyati ilaiha. Idan ga wani abu na wajibi amma ba zai yiwu a same shi ba sai an aikata wani abu, to tunda wajibi ne a yi wannan abun kuma ba zai yiwu ba ka yi shi sai ka yi kaza, to dole ne ka yi wancan abun domin ka samu ka aikata wajibi. Jama'a muna ganewa? Misali a ce yin sallan jam'i wajibi ne, kuma yanzu kana zaune a gidanka kuma kana akwai wajibin ka halarci jam'i, to kaga ashe wajibi ne ka fita kai tattaki zuwa jam'i, saboda ba zai yiwu ka samu jam'i ba sai ka yi tattaki. Sai suka ce to in dai an yadda kawar da zalunci wajibi ne, to kawar da zaluncin nan ba zai yiwu ba sai an yi muzahara. To ashe kenan yin muzaharan a wannan lokacin ya zama wajibi. To Allah ya dace da mu. A ba sai an minti 10. Okay. To shikenan bara mu kawai idan dana ina so in gama ne yau da ɓangaren nan da saboda na gaji da wannan gabar har yanzu ban fita a cikin ta ba, wallahu alam. Na'am, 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 jazakumullah.
Haka.